Gidan Yari, babi na 51. Bismillahirrahmanirrahim. Idan fa ta shiga da wani suna daban, wata zuciyar ta ce da shi, kai yanzu gani kake rashin jin maganarta har zai saka ta ta shiga Facebook? Ba za ta aikata haka ba mana Abdul. Wata kuma ta ce da shi, kai rubuta Maman Malam. Ai kuwa har hannunsa rawa yake ya shiga ɗora Maman Malam. Maman da suka hayo ba kaɗan ba ne. A hankali ya shiga bi yana jin zuciyarsa na dokawa, sai da idanuwansa suka yi masa arba da Hafsat Maman Malam. Ya duba da kyau, 'yar ina ce da komai ya tabbatar masa ƙauriya ce. Ya ajiye wayar hannunsa, bakinsa ya haɗe waje ɗaya ya cije leɓensa. Lalle ƙauriya ta gama raina masa wayo a gidan duniya. Yanzu shi za ta wulaƙanta? Tallar kanta take ko me? Ko wani riƙaƙƙen ɗan iskan take so ya ankara da tsarin ƙayatuwar halittarta na fulawar da Allah ya yi mata? Ni ko? Ya faɗa a fili. Wanda hakan ya saka ɗaiɗaikun Larabawan da ke wajen ɗan kallonsa. Miƙewa ya saka baƙin gilashinsa ya fice a wajen. Yana zuwa gida ya ɗauki fasfot ɗinsa da ke ajiye gaban sif ɗin ɗakinsa na barci, ya shiga dubawa. Yana gamawa ya danna kira don tambayar shin zai samu jirgi ne? A ranar bai samu tafiya ba, ba jirgi. Sai an saka shi a tafiyar gaba. Bayan kwana 3 ta kama Lahadi da safe, Hafsat na zaune da Anty Maryam da ta zo kawo mata sauran turarukanta, wacce ba ta so zama ba. Amma Hafsat far ta ɓoye warin takalminta, sai zaunawa ta yi du a takure tana kallon Hafsa da mamaki, ganin ta sha wando da riga abinta tana shagalinta. Ga tamfatsetsiyar tibin gidan na hasko Indiyawa suna rawa. Lemun da ta mayar ruwanta shi ta kawo wa Anty ta bata. Anty na sha ta kalle ta. Lemun ya haɗu ƙauri, kitab da shi. Haba, kuma ya sha kanumfari. A ranta ta ayyana wa ya koya wa Maman Malam wannan haɗi. Ta san amfaninsa ne? Gidan ta bi da kallo ba datti ko ɗaya. Gidan tsaf-tsaf da shi. Ga ƙamshin turare da ke tashi. Da ƙyar Anty ta samu ta gudu bayan ta ƙara yi mata nasiha. Ita dai murmushi kawai take har ta tafi ta bar ta. Dawowa ta yi ta sake wani wanka ta saka doguwar riga marar nauyi fara ƙal, wacce sosai ta haɗe da jikinta don rigar ba ta da wani girma, bakinta gwiwarta. Ta kwanta saman kafet tana kallon fim har barci ya yi gaba da ita. Da kansa ya tuƙo kansa har cikin gidan nasa. Daga cikin motar ya gyara zama yana hangen ɓangarorin biyu. Masu yi masa aiki na ta shawagi. Mata ne mazan ƙwaya huɗu ne waɗanda ke tsaron ƙofa kawai, amma daidai da masu baiwa fulawoyi ruwa mata ne, kowacce kuma a ma'aikatarta ya ɗauko ta. Gidan duk 'yan gayu ne ma'aikatan. Girki kansa mata uku ke yi. Idan wannan ta yi breakfast, wancan ta yi na rana, wancan ta yi na dare. Sai dai duk yin nan da ake ba su taɓa shiga ɓangarenta ba. Hasali ma bakinsu bautar ɓangaren Na'ima, domin ko shara ba su taɓa shiga suka yi mata ba. Yo mai gidan baya nan, bai ba da umarnin hakan ba, matarsa kuwa ba ta saka su ba. Sai da ya jima sannan ya buɗe ya fito a motar. Daga ƙaton kwaɗon da ke ƙofar Na'ima ya gane ba ta nan. A hankali ya shiga takawa yana ganin, sai a lokacin suka gane shi ne a motar, don sai zubar da abubuwan aikin suke suna rusunawa, suna yi masa sannu da zuwa. Amsa su kawai yake da hannu har ya fice ciki, ya ƙarasa ɗakinsa. Wanka ya yi na kirki da ruwan ɗumi sannan ya canza kaya zuwa ƙananun kaya. Saukowa ya nufi ɓangarenta yana ayyana irin abin da zai mata na hukuncin buɗe Facebook da WhatsApp ba da izininsa ba. Ya tura ƙofar ya shiga ta kwarido ɗin da ke sada ka da ɗakinsa, domin kowanne da hanyar da za ta kai shi ɗakin matan ba sai ya fito ta fili an ga ya shiga ɗakin matansa ba. Hafsa da ke duƙunƙune saman kafet tana barci, ba ta san da an buɗe ƙofar ta ba balle har ta yi wani abu. A hankali ya rinƙa takawa ya shiga. Ƙamshin turaren wutar ɗakin ne ke ratsa ƙofofin hancinsa. Tsayuwa ya yi ya kama tsatsonsa ya buɗe baki ya ce, "Ƙauriya!" Da ƙarfi-ƙarfinsa. Wata irin zabura ta yi daga kwancen da take ta miƙe tsaye cir, tana kallon inda ta ji amon muryar gaba ɗayanta a zabure. Hakan ya saka hannun rigarta ya faɗo ƙasa, bayan Allahn da ba a saka musu bra ba suka ɗan bayyana sosai daga sama, sannan gaba ɗaya gashin kanta ribon ɗin ya faɗi ƙasa. Haka kuma rigarta a sama daga ƙasan har fan ɗin ya ɗan leƙo daga baya, domin miƙewar dama rigar ba mai tsayi ba ce, ta ɗage mata sosai. Sai kawai ta yi sama ta haye mazaunanta masu tudu da su. Galala ya yi da baki da hanci yana kallon ta.
Ko ƙiftawa ba ya yi balle ya yi magana. Hafsa kuwa da ta tsorata kallonsa kawai ita ma take, ga tunanin shi ɗin ne ko kuwa aljani ne. Kun san abin bacci da zabura tsoratar cikin barci. A hankali ya rinƙa takawa yana nufar inda take tsaye. Sai da ya ƙaraso ɗan kusa da ita kaɗan ƙamshin humrarta ya yi masa sallama sanyayya mai natsuwa. Hannayensa ya miƙo a hankali, ya janye gashin da ya zubo ya kare mata ganinta da kyau. A hankali ya mayar da gashin saman kanta, fuskarta ta bayyana sosai da sosai. Idanuwansa ya sauke a hankali wajen jan leɓenta jajir da shi yana kallonsa, ko ya ce yana hararsa. Idanuwansa ya lumshe kuma lokaci ɗaya ya saka duka kaf hannayen nasa ya janyo ta. Da yake a firgicen durowar da ya yi mata ya same ta, sai kawai ta tafi gaba ɗayanta lu cikin ƙirjinsa. Da sauri ya runtse idanuwansa, sakamakon jin wani shock da ya yi, tun daga ƙafarsa har cikin idanuwansa. Ƙara runtse idanuwan nasa ya yi yana jin wani irin ƙamshi sassanya da take fitarwa. A hankali ya ɗora hancinsa a dokin wuyanta. Idanuwansa ya lumshe don abin ratsa shi kawai yake, jinsa yake har saman kansa. Caji ne ya fara hawa lokaci ɗaya, caji mai ƙarfin gaske kuwa. A hankali ya fara jin jikinsa ya fara ɗan ɗaukar rawa. Wata tafiya-tafiya ce ya fara ji a cikin sumar kansa, tamkar wata ƙusa ce a kan nasa ta kwance. Idanuwansa ya buɗe sanadiyyar jin tana jan jikinta daga gare shi. A hankali Hafsat ta zare jikinta daga nasa. Rungume tan da ya yi ya saka gaban rigar ya ƙara saukowa sosai, amma kuma bayan sai ya rufe, wato pant ɗinta ya rufe. Idanuwansa ya kai saman gaɓar rigar nata, sun yi luhu-luhu da su daga sama. Daga yanayin rigar da ta saka yana iya hangen jajayen kawunansu, sun yi wani ɓulɓul da su sun ba da kalar foam. Wani irin yawu ne ya haɗiye, wanda ya saka dabinon maƙogwaronsa yin sama da ƙasa, tare da yin wani maƙwat da su. Ba ya son ƙifta ido, ba ya son wani motsi a irin wannan lokacin. Da sauri ta juya bayanta daga tsayin da take a gabansa. Ƙafafuwanta ta ɗaga da sauri da niyyar barin wajen, sai dai me? Jin muryarsa ta yi ya ce, "Ƙauriyata." Muryar a wani irin ƙurya ta fito. A shaƙe sosai ya yi ambaton, hakan ya saka Hafsa juyowa ta dube shi. Bakinta ta ɗan yatsune sai kuma ta juya. Ita fama take ta je ta suturta jikinta domin wata irin kunyarsa take ji. Abdul ne ke kallon ta a irin wannan shigar, har ma ta faɗa cikin jikinsa. Kai gaskiya an yi sakara ita ma. Yana ji yana gani take ƙoƙarin shigewa ɗakinta. Hakan ya saka shi ɗaga ƙafarsa ya matsa kusa da ita sosai ya ce, "Malama meye haka? Ina miki magana za ki bani baya." Ganin ya kusan cin mata ya saka ta ɗaga ƙafarta ta faɗa ɗakinta da sauri ta saka key. Ido Abdul ya zaro daga inda yake tsaye. Muryarsa ya ɗaga ya ce, "Ke miye haka ne? Ya za ki min irin haka ne? Ba za ki tarbe ni ba? Ba za ki ba ni ruwa ki yi farin cikin ganina ba?" Daga inda take tsaye ta taɓe baki ita ma ta ce, "Abdul aikenka na yi ne?" Idanuwansa gaba ɗaya tamkar za su faɗo ya fiffiddo. "Me?" Shi ne abin da ya faɗa a zuciyarsa. A fili kuwa ya ce, "Kin isa ki aike ni ne? Miye kike yi wa sauri ki rufe wannan ɓerayen abubuwan naki da ba su nuna ba? Ke Hafsa kin san ƙaramar babe ce ke. Ki fito ki faɗa min wanda ya baki izinin buɗe Facebook da WhatsApp a gidan nan." Bakinta ta ƙara taɓewa ta haye saman gadonta ta ƙi yin magana. Hannunsa ya saka ya shiga dukan ƙofar. Tun yana jijjigawa har ya tsaya yana huci ya ce, "Hafsa magana nake miki fa. Ki kiyayi ranar da zan riƙe ki da niyyar hukunta ki fa. Ni ba sakaran namiji ba ne da matata za ta shiga yanar gizo don tsabar wulaƙanci har da ɗora hoto. Kowane banza ya kalle ki kenan, ciki har da sakaran tsohon saurayinki ko?" Daga ɗaki Hafsa ta miƙe ta ƙaraso kusa da ƙofar ta tsaya ta ce, "Abdul, ka daina zaginsa, don ba abin da ya maka. Kuma Facebook ni ba wanda na tambaya, ni na saka kaina." Wani irin ihu Abdul ya yi daga ƙofar da yake ya kai wa ƙofar wani mahaukacin duka ya ce, "Na zage shi, shege Allah ya tsine masa mai kallon matan mutane. Ke za ki jaza masa har ubansa na rufe shi ba shi ba, sannan ke kuwa na karya ke. Hafsat kika kuma saka wani ƙato a ranki ban yafe ba. Allah ya mana shari'a da ke kuma ba karya wuyanki kowa ma ya huta." Shiru Hafsat ta yi a hankali ta zauna kusa da ƙofar. Murmushi ta yi a hankali a ranta ta ayyana, ashe irin ƙofar nan na da rana.
Ga shi dai ya kasa buɗe ta da ƙarfi, ko motsi ta kasa yi. Abdul kam ji yake yi tamkar ya ƙona ƙofar. Dukan ƙofar kuwa ya yi ya fi a ƙirga. Har hannunsa da ƙafarsa zafi suke. A hankali ya ɗora kansa jikin ƙofar daga tsayen da yake. Muryarsa a shaƙe ya ce, "Hafsat, so kike ki kashe ni ne?" Hafsat da ke zaune muryarta ta sanyayar ta ce, "A'a." Abdul ya ce, "To buɗe min ƙofar kin ji." Hafsat ta ɗan zaro idonta sannan ta ce, "Ba zan iya buɗe maka ba, ka kashe ni Abdul." Abdul ya ce, "Kin san dai gidana ne. Ina iya na shigo miki ta wani wajen ko?" Murmushi ta yi sannan ta ce, "Da za ka shigo ta wani wajen da ka shigo tun ɗazu Abdallah na." A hankali ya ce, "Ba zan iya ko da taɓa gashin kanki da niyyar cutar da ke ba. Ki buɗe min ƙauriyata." Murmushi ta yi ta ƙi buɗewar. Abdul ya ƙara sanyaya muryarsa ya ce, "Ki buɗe min. Wayarki za ki ba ni kin ji?" Hafsa ta miƙe jiki a sanyaye ta ɗauko wayar. Tana zuwa ta tsaya da hijab a jikinta ta rasa ta ina za ta fara. A hankali ta buɗe ƙofar. Tana buɗewa yana tsaye a waje guda. Ido cikin ido suke kallon juna. A hankali ya miƙa hannunsa na dama da ke masa rawa ya damƙo hannunta. Janyo ta ya a natse ya kawo ta wajen kujera ya zaunar da ita. Zama shi ma ya karɓi wayar nata ya shiga. Yana nan zaune ya goge komai da ta yi Facebook bayan ya duba da wa da wa take abota, sannan da wanda ta yi magana. Yana gamawa ya fita ya shiga WhatsApp. Shi ma sai da ya goge komai sannan ya fita ya goge su a wayar. Daidai da Opera Mini ɗinta sai da ya goge, sannan ya tsira wa wayar ido. A hankali ya ɗago da dubansa ya kalle ta. Yadda gabansa ya doka masa sai da ya ji tamkar ya saki wayar, irin yadda ya ga ta yi masa a idanuwansa. A hankali ya miƙe daga inda yake ya matsa kusa da ita. Ita kuwa ta ɗan haɗe jikinta da duk ta tsorata kar ya kai mata duka. Ta san halinsa sarai. Yana zama ya kuma tsira wa fuskarta ido. Ɗan yatsuna fuskar ta hakan ya saka shi ɗago da yatsansa ƙarama ya shafa giran fuskar tata. A hankali ya ce, "Kina da kyau Hafsat." Hafsat da ta runtse ido na tsoro da sauri ta buɗe ta tsira wa fuskarsa ido. Saje ya yi mugun gyara masa fuskar, ta zama wata mai ni'ima. Gashin girarsa a cike, haka ma na dara-daran idanuwansa. Idonsa bai taɓa yin fari ba, kullum cikin jaja-jaja yake, ƙwayar ciki kuwa baƙi ƙirin da ita, sannan mai girma ce. Leɓensa ba su da ƙanƙanta, haka kuma ba manya sosai ba ne. Hancinsa mai ɗan girma ne, sai dogon karan hancin da ya ƙawata fuskar. Gashin kansa kuwa ya sha gyara, ba mai santsi ba ne amma akwai cika. Ƙanshin turaren da ke tashi a jikinsa mai daɗi ne. Tana kallon nan nasa yake matsowa inda take zaune. A hankali ya ɗora leɓensa saman nata. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na.